Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.
Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannu da jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon shirin. Jaruma Hadiza Gabon ta soki jarumi Ali Nuhu dalilin katsalandan din da suka yi wa jaruman shirin fim din Big Brothers. A ranar Lahadi da ta gabata an kammala shirin fim din Big Brothers da Naija kashi na shida, wanda aka shafe sama da awanni 3 ana shirya fim ɗin, wanda ake haska shi a gidan talabijin din Star Time, inda wani iyamuri ya samu nasarar lashe gasar da aka yi, inda ya samu makudan kuɗaɗe har naira miliyan 90. Shirin ya samu ƙalubale daga wajen malaman addinin Musulunci da kuma ma masu faɗakarwa da kuma Kiristoci, duba ga yadda ake gudanar da al'amuran da suka ci karo da koyarwar addinan guda biyu. Sai dai kuma matasa har ma da manyan mutane sun rankai wajen kallon wannan shirin fim ɗin da kuma bibiyarsa, duk da abubuwa marasa kyau da ake yi a cikin shirin fim ɗin. Jarumai da dama a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood sun samu damar halartar wannan wajen taron da aka yi, tare da ɗaukan hotuna da bidiyo na kai iyamurin murnar lashe gasar da iyi. Cikin jaruman da suka halarci gurbin wannan taron sun haɗa da Ali Nuhu, Adam A. Zango, Abubakar Bashir Maishadda, Ali Mustapha Baba Karimi, Ibrahim Mandawari. To a nan ne jaruma Hadiza Gabon ta yi zazzafan martani ga jarumi Ali Nuhu, inda take nusantar da shi abin da yi bai dace ba. A matsayinsa na kuma shugaba wanda ake kira da sarki a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kano, wanda mutane da dama suna yin koyi da ɗabi'arsa ne. To sai dai wannan fim ɗin da ake yi ana haska shi ne tare da nuna tsiraici da dai abubuwa da dama wanda suka shafi bai dace da addini ba. To shine sai ta yi wa jarumi Ali Nuhu martani. To sai dai kuma wannan martanin da ta yi wa jarumi Ali Nuhu ya jawo cece kuce da dama, inda wasu ma suke zagi.
Alaikum jama'a, sunana Awwal Isa West, ɗaya daga cikin jarumai na Kannywood. Hadiza da kike magana ke cewa da haka muke, da haka ake ɗaga namu. Ki gaya mana wani jarumi na Kannywood, ko mace ko namiji, wanda ya abun farin ciki ya same shi ko abun bakin ciki ya same shi, wanda ba a taɓa posting ɗin shi an taya shi jaje ko an taya shi farin ciki ba. Ke da kike wannan maganar, rashin sanin girman na gaba da ke da wanda suke taimaki rayuwarki. Allah kuma ya taimake ki. Kakki manta lokacin da kika zo daga Kaduna da Yakubu Lere ya turo Jamilu Kocila ya kawo ki Jos, muna shooting ɗin Bana Bakwai na farko, aka kawo ki zaki scene ɗaya, 'yar jarida, ko Hausa ba kya ji, zo baki iya faɗa ba. Ɗaya daga cikin mutanen da kika ce ba sa ɗaga naku, ɗaya daga ciki shine ya sa ki a fim, kuma wasu a cikinsu suka sa ki a fim, duniya ta san ki, Allah ya ɗaga ki, suka ɗaga ki, duniya ta san ki. Amma yau ke ce kike da bakin magana, saboda ku most of them mutanenmu butuli ne ku, ba ku san abin da yake damun ku ba. Daga kun ci kun ƙoshi, kun zauna, AC na busa ku, saboda rashin kunya da raini sai ku dinga gaggaya mutane, ku hau social media kuna faɗan abin da kuka ga dama. Da shi ma ɗaya wancan ɗin wanda ba mu san ina ya sa gaba ba, musulmi ne shi ko kafiri ne shi, shi wancan kawalin naku na Abuja da yake wannan magana yake cewa ki ƙara.
Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Mun gode.